Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu kuma wajib, da mun ƙi da mun so, mun shirya ko ba mu shirya ba. A wannan lokaci muna amfani da wannan damar domin sanar da ku rasuwar mahaifi a gurin jarumi Umar Gombe, wato daɗaɗɗen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa, wanda ya kasance ɗan asalin jihar Gombe ne kuma Bafulatani, wanda Allah ya karɓi rayuwar mahaifinsa. Muna fatan za ku yi masa fatan alkhairi da kuma ta'aziyar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma ga mahaifinsa da ya rasa. Wannan shine dalilin kawo muku wannan labari. Kamar yadda kowa ya sani, idan aka samu kafa ko kuma gaba irin wannan, mukan yi ƙoƙarin tunatar da kanmu, musamman daga wannan tasha tamu ta Taskar Al'umma, ba don komi ba domin mu tunatar da kanmu bayan rayuwa akwai mutuwa. To muna amfani da wannan dama a wannan gabar dai kamar yadda muka saba wajen tunatar da mutane cewa mu ji tsoron Allah baki ɗayanmu, domin duk duniya ba wa'azin da za a yi maka ɗaya wuce na tsoron Allah. Kuma ita wannan mutuwa tana kan kowa. Kuma misali na kurkusa shine a cikin danginku kaɗai, wato na jini, kana iya dubawa, akwai waɗanda suka tafi har yanzu ba su dawo ba, kuma babu wanda ka taɓa ji ya mutu ya dawo. Mu sani cewa bayan wannan rayuwar akwai mutuwa, kazalika bayan mutuwa akwai tashi, sannan hisabi. Dukkan abin da ɗan adam ya yi, wallahi azim zai tabbatar da ya yi wannan abin, domin zai amsa tambayoyi akan wannan al'amari. Kada mu manta mamata da suke ƙarƙashin ƙasa, akwai wanda minti ɗaya irin na rayuwarka yake nema domin ya gyara kurakuransa, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To yana da kyau ga dukkanin musulmi, yana da kyau ga dukkanin mai hankali, yana da kyau ga dukkanin wanda Allah ya fuwace wa tunani, wato ya farga tun yanzu, ya gyara tsakaninsa da Allah, ya kuma gyara tsakaninsa da al'umma, ya zauna da kowa lafiya. Ka gyara tsakaninka da iyayenka, domin iyayenka su ne waɗanda za su sama albarka domin rayuwa ta tafi daidai, kuma ka samu damar bin Allah da manzansa kamar yadda ya kamata. Mu daina wato ruɗuwa da ruɗin wannan zamani, ganin cewa al'amura sun zo na Yahudawa sun tumbatsa sun shigo cikin wannan duniya, mu ce ala tilas sai mun yi koyi da hakan. Wallahi azim ba ko ina za su kai mu ba, wato face wutar jahannama kai tsaye. Kar mu manta cewa akwai hadisi da ke tabbatar da cewa wato ita wuta ta jahannama ko kuma wuta ga baki ɗaya guda bakwai da Allah ya halitta, kowannensu an kewaye su da ababen da zuciya ke so. Kazalika aljanna da aka halicce ta sai aka kewaye ta da ababen da zuciya baya so. Wannan yana nuna maka cewa in ka bi son zuciyarka, wallahi azim ba ko ina zai zamar da kai ba face zuwa ga wuta, wato halaka. Kazalika idan ka bi abin da zuciyarka ba ta so, to wannan shine zai tabbatar da kai akan hanyar nan ta aljanna, domin an halicci aljanna an kewaye ta da ababen da zuciya bai so. Shi sa zuciyarka sai ta fusgarka a bisa hanyar shaidan. Idan ka biye mai sai ka tsinci kanka a wuta ba tare da ka farga ba. Kazalika idan kuma ka bijirewa zuciyarka a wajen da zaka saba Allah da manzansa, to wannan yana tabbatar da cewa kana kan hanyar daidai, hanyar da zai tatar da kai zuwa ga gidan aljanna. Mu dinga tunatar da kanmu a koda yaushe a cikin majalisunmu, a duk inda muka tsinci kanmu, kar mu manta Allah na kallon mu idan muna tunanin iyayenmu da al'umma ba sa kallon mu. Shi dai kukan kurciya jawabi ne, amma mai hankali kaɗai ke ganewa. Kazalika Allah Subhanahu wata'ala da ya halicci kurma, shi kaɗai ya san karatun kurman. Don haka biyo kanmu karatun ta nutsu, mu dawo kan hanyar nan ta ihdinas siratal mustaqim.
Wato mu bi hanya madaidaiciya, kar mu bari mu faɗa tafkin shaiɗan, domin shaiɗan ya daɗe yana gina mana ramin mugunta, domin shi tuni ya hallaka kuma hallakakke ne, ba shi da buri da ya wuce hallakar da al'ummar nan mai tarin daraja, al'ummar da Allah bai taɓa halitta irin ta ba, wato al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.